Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Su Ne Suka Jawo Min, mallakar Asha Anja. Washe gari kuwa ranar kamu ce. Throughout the day tana tunani akan maganganun duplicate ɗinta da yi mata ajiya. Tana mai tambayar kanta, shin wace ce? Me yasa ta taimake ta? Shin gaskiya ne abin da ta faɗa? Kamu ta yi matuƙar kyau, tana sanye da expensive lacy ɗinkin gown wanda ya yi suiting ɗinta with heavy makeup on her face wanda ya yi matuƙar mata kyau. She looks stunning. Tana murmushi, kyawunta yana ƙara fitowa. Lamido can take his eyes off her, yana kallanta tana ƙara mishi matuƙar kyau yayin da suke tafiya towards the hall. Lamido yana sanye ne da expensive shadda ɗinkin babbar riga, ya murza hularsa tangaran, kafafunsa rufe da cover shoes, ya ɗaura expensive agogonsa. A tare suka shiga ciki yayin da kiɗa ya soma tashi. Suka wuce high table suka zauna. Ta yi zuru-zuru yayin da maganganun duplicate ɗinta suke dawo mata akai. Baraka ce ta shigo hall ɗin tana tafiya cike da sanyi. Ai babu amana, tunda sai da na ce su ne suka janyo min group su biya ta gidansu, amma suka kiya, suka bar ta da zuwa ita ɗaya. Fuskar ta tattare da damuwa wacce ta bayyana a fili. Asiya ta tare ta, ta yi hugging ɗinta tana faɗin, "Adda Baraka, sai yau ake ganin ki, ai mun yi fushi, amma duk da haka barka da zuwa." Baraka ta ce, "Ba ni da lafiya ne." Asiya ta ce, "Ayya, Allah ya kawo sauƙi." Baraka ta ce, "Amin." Asiya ta ce, "Mu je ki gaisa da shi." Baraka ta ce, "No, wani lokacin." Asiya ta ce, "No way, mu je." Ba domin taso ba ta bi ta zuwa high table. Baraka tana taking step towards them, jikinta yana rawa. She is afraid of Arfat and also jealous of losing Lamido. She don't want to face them. She don't want anything to do with them. Lamido ya ce, "Baraka." Ta kirkiro murmushi ta ce, "Ya Lamido, congratulations." Lamido ya ce, "Thank you. Meet my wife to be, Lailatul Rahman, aka Arfat. Arfat, she is my cousin. Sunanta Baraka." Arfat ta murmushi ta ce, "Baraka, ai na santa." Lamido ya ware idanu da mamaki a kan fuskarsa ya ce, "You mean you know each other?" Arfat ta ce, "Of course, I knew her and she knew me." Lamido ya ce, "Baraka, ashe kun san juna? How?" Baraka ta yi shiru. Arfat ta ce, "It just happened to be mun san juna, that is." Baraka ta ce, "That is it." Cheese aka yi ɗauke su hotuna. Arfat ta yi jim yayin da maganganun duplicate ɗinta suke ta kai kamo a cikin kwakwalwarta. Baraka ta koma gefe ta sami empty table daga baya, ta ja kujera ta zauna, ta yi zuru tana karanta wasiƙar jaki. Wani saurayi ne ya zauna kusa da ita, murmushi akan fuskar shi ya ce, "Can I sit?" Baraka ta ɗago tana faɗin, "Did not you already sit and here you are asking me? What should I do then? Annoying." Ta miƙe ta sauya wajen zama, tana zaune har aka gama, sannan ta wuce gida a motar. Tare ta wuce bedroom ɗinta, ta zube a ƙasa tare da fashewa da kuka, tana jin zuciyarta kamar za ta fashe. Ta janyo invitation card ɗin tana hawaye, at the same tana duba daidai inda aka rubuta "To the wedding party of their son and daughter, Alhaji Abdulrahman Munir Lamido da Hajiya Lailatul Rahman Aryan Arfat." Sai kuma ta gangara a sama tana kallon sunayen iyayensu, tana imagine a ce sunan late mahaifinsu ne, the family Alhaji Munir Abdulrahman and that of Alhaji Aryan Abubakar. Sai kuma ta gangara akan kwanan watan da ke akan invitation card ɗin, wanda ya yi daidai da washe gari Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana a Rimi Local Government. Ta yi wurgi da invitation card ɗin tana kuka da dukkanin ƙarfinta. Sai da ta yi mai isarta sannan ta silale akan tiles ta yi lamo tana hawaye yayin da take ji kamar ana ƙara hura mata wutar son shi a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya ranar bata rintsa ba, ta tada hankalinta. Washe gari ta tashi da tsazababban ciwon kai, baki ɗaya jikinta rawa yake, tana amai. Sai da likita ya yi mata allurar bacci, ya sa mata drip, sannan suka samu ta yi bacci. Wurin ƙarfe 10 ta farka tana kuka, tana fizge-fizge, tana faɗin, "Mom, saura awanni 2 a ɗaura auren. Mom, idan na rasa Lamido ba zan iya rayuwa ba. Please Mom, ki je ki roƙe su su saka ya haɗa da ni da ita ya aura. Na yarda in zama matar shi ta biyu, na yarda in zauna da kishiya, banda rashin lafiya da ke damunta babu abin da zai hana." Mom ta wanka mata mari, sai dai ta yi mata kallon baki da hankali, sannan ta ce, "Ke, ki yi min shiru, banda baki da lafiya da sai na ƙasa ƙasa da ki. Wato tunda ni ma bani da hankali sai in ji in ce musu ga amarya ta biyu nan na yi mishi ko?" Baraka ta ce, "Please Mom." Mom ta dube ta shekeke, sai kuma ta ce, "Ɗauko min gyale na." Baraka ta yunkura za ta miƙe, Mom ta kama ta ta mayar. "Ke, baki san gatse ba?" Baraka ta fashe da kuka tana faɗin, "Mom, akan shi dukkanin abin da kike son in yi zan yi." Mom ta ce, "Baraka, ni ba zan yarda ki auri Lamido ba, ko da kuwa ina da ikon sakawa su saka ya aure ki, wanda kuma ba ni da shi, domin ko da na faɗa ba za su yi ba." Baraka tana mai ci gaba da kukanta ta ce, "Please Mom, ki taimaka min."
Mom ta daka mata tsawa ta ce, "Ki dawo a hankalinki Baraka, ba zan ɗauke ki in kai mahallaka ba. Idan ke baki son kanki, to ni da na tsuguna na haife ki, na yi naƙudar ki, ina son ki. Ba zan ɗauke ki in haɗa ki kishi da waccan dangin matsafar ba, wacce aka ce har rikida take tana sauya kamanni, wacce kina gani abubuwan da ke a saman kanta suka saka ta ɓace ɓat a iska, aka neme ta aka rasa, yayin da kuma take ci gaba da yawo a cikin mutane. Hakanan kawai kishi ya sanya ta saka abubuwan sannan kan su ɓatar da ke, ki gantale ba a ganin ki. To ba haka nake ba, ba a haka da ni, kuma ba za a ba, tunda ba hauka nake ba. Na gode Allah da suka ƙi yarda ya aure ki, domin kuwa ko da sun yarda ni sai na warware maganar, domin a cikin hankali na nake. Su ma ina musu fatan su dawo a hayyacin su, taurin kansu ne ya saka suka yarda ɗansu namiji ƙwaya ɗaya tal ya auri waccan yarinyar mai aljanu fal a kai." Baraka ta fashe da kuka tana faɗin, "Mom, ina son shi, ina matuƙar son shi, ki taimaka min, shine farin ciki." Mom ta taso mata gaba tana faɗin, "Idan har shine farin cikin ki, to ina miki jaje, domin kin yi sallama da shi, na yafe miki wannan farin cikin, sai dai ki je ki nemo wani farin cikin." Baraka ta haɗe hawayenta a waje guda alamar tana kuka tana roƙonta, "Please mom." Mom ta ce, "Ke ba za a yi wannan gantalewar da ni ba." Baraka ta ce, "Please, I beg you." Mom ta daka mata tsawa tana faɗi, "Ko ki yi min shiru ko kuma manta da baki da lafiya in yi miki dukan tsiya, watakila kin dawo hayyacinki." Baraka ta ce, "Eh mom, na yadda, ki doke ni, ki min dukan tsiya, in dai zaki roƙe su su yarda in aure shi." Mom ta ce, "To kuwa ba zan yi ba." Baraka ta ce, "Mom, ni zan je in roƙe su su yarda ya haɗa da ni ya aura a matsayin matar shi ta biyu, ko da kuwa babu lefe da kayan ɗaki zan zauna." Mom ta daka mata tsawa, "Babu inda zaki je, sha sha sha, akan maganan nan sai in saba miki kamanni. Ana faɗa miki gaskiya kina goce mata." Baraka ta ce, "Mom, ina son shi." Mom ta zuba mata idanu kawai tana mamaki. Baraka tana kuka tana ƙirga awanni da suka rage a ɗaura aurenta, tana neman hanyar za ta fita, amma mom ta kasa ta tsare ta hana ta. Arfat tun da ta tashi gabanta yake faɗuwa, she is scared, tana tsoron abin da zai je ya dawo. A tsorace take, tana pretending ne kawai domin kada ta saka su a cikin damuwa, amma deep inside a tsorace take, tana tsoron abin da abubuwan nan za su yi. Arfat ta jima a ban ɗaki sannan ta fito ta shirya a cikin atamfa ɗinkin riga da siket wanda suka matuƙar mata kyau. Ta murza kallabi looking as bright as she is. Ta zauna a gefen gado tare da janyo wayarta tana murmushi, pretending to be alright. Anty Hajjo ta shigo da bowl hannunta ta tura mata shi a gabanta tana faɗin, "Eat." Arfat ta kalli abin da ke cikin bowl ɗin tare da ɓata fuska. Anty Hajjo ta murtuke fuska. Arfat ta ce, "Zan ci." Anty Hajjo ta yi mata alamar "Okay, then eat." Arfat ta soma ci tana yatsa na fuska sai da ta ci sosai. Anty Hajjo ta ɗauki sauran ta fita da shi. Safina da Naja'atu suka shigo. Naja'atu ta fara tsokanarta tana faɗin, "Amarya ba kya laifi." Safina ta ce, "Ko ta kashe ɗan masu gida kuwa?" Arfat ta girgiza kai tana faɗin, "Ku kuka sani." Jasmine Safina ta ce, "Tana falo tare da Bakori. Asiya ban ganta ba." Ta ce, "Arfat tana gidansu tana hidimomin biki na ɓangaren su." Safina ta ce, "Of course, after all she is angon sister." Rufaida ta leko tana faɗin, "Ku fito ko kuma a yi babu ku." Arfat ta ce, "I'm not in." Rufaida ta ce, "No way, haba, ki miƙe, let's go, it is your day. Ke kika ce kina so, idan ba kya so ne a yanzu sai mu fasa bashi." Arfat ta mata wani kallo suka saka dariya. A tare suka fita falo. Naja'at ta ce, "Let her fun, ranar biki ne. Laila of Sweden, let's dance." Ta kunna musu waƙar kiɗan ƙwarya. Arfat ta zauna a gefe tana faɗin, "Ba da ni ba." Naja'atu ta ce, "Baki isa ba, sai ki cashe, ranar ki ce." A tare suka ɗauka suna yi rawa sosai suka yi suka gode Allah. Lamiɗa ne kwance akan doguwar kujera yana sanye da dogon wando da vest. Abid ya ce, "Ina su Yusuf ne?" Lamiɗa ya ce, "Sun fita, daga can za mu haɗe ɗaurin auren." Abid ya ce, "It is almost time." Lamiɗa ya limshe idanu ya buɗe yayin da murmushi ya subuce mishi ya ce, "Ina cikin matuƙar farin ciki, Arfat Anja ta kusa zama mallaki na, ina matuƙar son waggaɗiya. I love her so much and she is always in my heart." Abid ya bashi hannu suka kashe ya ce, "Ango." Lamiɗa ya ce, "Ango gudai." Abid ya ware idanu ya ce, "See him, me kai a cikin hidimar bikin? Kai da aka yi maka aure sak na ladar noma kana kwance aka maka komai." Lamiɗa ya murmushi sannan ya ce, "Abid, akan Arfat zan iya sadaukar da dukkanin abin da na mallaka. Ni dai ina matuƙar son ta, bana tunanin za ta taɓa samun wanda zai so ta kamar yadda nake son ta, yadda nake jin ta a raina. Sai a yi tunanin na zauce, amma maganar gaskiya cikin kaso 100 na son da nake mata ina bayyana kaso 5 ne kawai, sauran 99 yana nan manne a cikin zuciyata. Arfat, Lamiɗa na matuƙar son ki, kada ki guje ni." Mahir da suka shigo tare da Kasim ya ce, "Kai, mu yi hanzari mu miƙa wannan angon tun kafin ya zauce mana." A tare suka saka dariya. Lamiɗa ya janyo fulo ya wurga mishi ya cafe. Kasim ya duba agogo yana faɗin, "Kai, lokaci ya kusa, bari in shiga wanka." Abid ya ce, "Kuma Abbi ya kira ya ce kada mu makara." Tahir ya ce, "Ya san halin mu." Lamiɗa ya ce, "Bird of the same feather." Kasim ya ce, "Za ni ce ta tadda mu je." Ummi tare da Hajiya Babba ne zaune a bedroom, daga nan zaka iya jiyo hayaniyar mata 'yan biki. Cike da damuwa Ummi ta ce, "Tun da na tashi gabana yake ta faɗuwa, ina tsoron kada wani abu ya samu Arfat, sai da na ce wa Alhaji a fasa wannan auren, amma yayi buris da ni, sun yi mana wonin. Hajiya Babba ta ce, ki kwantar da hankalinki, da yardar Ubangiji babu abin da zai faru. Idan kuma kika ga wani abin ya faru, to dama yana a cikin kaddarar rayuwarta. Ummi ta ce, batar da ita suka yi the other day, ina gudun abin da za su je su yi, ina son sanin halin da take ciki. Hajiya Babba ta ce, ɗazu Hajjo ta duba ta kuma lafiyar ta kalau, tana tare da ƙawayenta da suka zo daga wasu garuruwa. Ummi ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo, fuskar ta ɗauke da damuwa, ta ce, na roƙe ku don girman Allah ku maido min da ita kusa da ni, ina tsoro idan ba ta kusa da ni hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Hajiya Babba ta yi min jim, sannan ta ce, alright, za ta zo, bari in saka a kira ta. Ki kwantar da hankalinki, taron biki kika haɗa, idan mutane suka ga fuskar ki a haka sai ya zama abin ƙananan maganganu, this and that. Ummi ta ce, okay, ku dai ku kawo ta. Arfat tana zaune akan gado ta yi tagumi, tana sanye ne da black Arabian gown mai adon farar damisa, ta rufe kanta da bel yayin da wani ɓangare na gashinta ya bayyana. Wayar ta ce ta ringing, ta picking, ta yi jim, sannan ta ce, alright, gani nan zuwa. Ta miƙe ta janyo long hijab har ƙasa ta zira, sai da ta kalli ɗayar wayar wacce take a kashe sannan ta fita. Ta ce, Safna, ki kira ni wajen Ummi. Safna ta ce, a'a, ki je, Allah ya kiyaye hanya, mata ne cike a falo and I am tired of this, ina kwana ina gajiya ɗin nan. Arfa ta ce, dama baki da kirki. Safna ta ce, haba my other half, idan na haɗu da Anti Bahijja za ta ci min mutunci ne shi yasa. Arfa ta ce, kin yi laifi kenan, na tafi, idan mun haɗu na kai mata rahoto akan inda za ta same ki. Safna ta ce, haba dai. A tare suka yi dariya. Arfa ta juya ta fice, sai da ta ga da dangin su da ke a falo sannan ta wuce kurya inda ta tadda Ummi tare da Hajiya Babba. Ta ce, mamsi, ina kwana? Ummi, ina kwana. Ummi ta ce, lafiya lau. Hajiya Babba ta ce, kin yi sallah? Arfa ta ce, zan yi, har na yi alwala. Hajiya Babba ta ce, okay, ki yi sallar sai a kawo miki abinci. Arfa ta ce, na yi kalaci ba. Hajiya Babba ta ce, ƙarfe 1:10 amma kina ce min kin yi kalaci, ki yi sallar a kawo miki abinci, a nan zaki zauna. Arfa ta ware idanu sai kuma ta ce, okay. Bayan ta yi sallah ta ci abinci ta koma gefen gado ta zauna. Su uku ne kawai, Hajiya Babba, Ummi da Arfat. Arfat ta kalli agogo wanda ya nuna ƙarfe 1:30, gabanta ne yanki ya faɗi tunawa da ta yi da saura minti 30 ɗaurin auren, ta kuma tuna gargaɗi da abubuwan da suke a saman kanta suka yi. Ji ta yi tsoro ya mamaye mata zuciya, tana cikin tsoro tana daurewa ne kawai domin kada ta tayarwa da su Ummi hankali. Duk bayan wani lokaci sai Ummi ta dubi inda take domin ta tabbata babu abin da ya same ta. Lami ɗaya na cikin matuƙar farin ciki, babbar riga suka yi shi da abokanansa, kowanne ya sha wanka ya ƙure shaddoji da yadi masu matuƙar tsada, expensive agogon da ke hannunsa, ga hula, sun yi kyau har sun gaji. Lami ɗaya na sanye ne da farar shadda wacce ta sha aiki brown, ya murza hula tangaran, kafafunsa rufe da kwaba shoes. Abid ya ce, Lami da muje kada mu yi latti, Abi ya kira. Lami ya ce, okay, muje. Abid ya ce, alright ango. Lami ya ce, angon Laila. Suka fita falo, a ɗaya daga cikin gidajen mahaifinsa suke, inda a nan ne ya ajiye bakinsa waɗanda suka zo daga wasu garuruwan da ƙasashe. Abid ya ce, shall we? Tahir ya ce, everything is ready. Lami ne ya fara fita da wani kyawun murmushi akan fuskarsa, followed by Abid, Mahir, Jamal, Shraim, Adil, Sanda. Waje ne mai ɗauke da different varieties of flower, suna fitowa ana ɗaukar su bidiyo to the last person. Motocinsu suna faki a compound, kowanne ya shiga motarsa suka ɗauki hanyar garin Rimi inda a can ne za a ɗaura auren. Expensive motoci ne a jere, duk inda suka gifta sai sun ɗauki hankali. Lami ɗaya na tare da Abid a wata lantsimemiyar mota wacce tana ɗaya daga cikin sabbin motocin da Abbi ya saya mishi. Ƙarfe 2 saura suka isa inda za a ɗaura auren, suka kutsa suka shiga ciki. Murmushi ne kwance akan fuskar Lamido, farin cikin da yake ciki baya misaltuwa. Yana tuna fuskar Arfat yana murmushi. Abid ya taɓo shi yana faɗin, ya dai? Lamido ya ce, ka ce musu a yi a ɗaura auren, ta kasance mallaki na, mata ta, farin ciki na. Abid ya ce, tunda shi Abbi ka mayar da shi kamar kakanka, bari in faɗa wa Abban Kaduna. Lamido ya ce, na tuba, kaina a ƙasa. Abid ya ce, aka ce wasa waje gare shi. Lamido ya ce, Budi, ka zo ka yi auren nan ka fita sahu. Abid ya ce, har yanzu ɗaya muke tunda ba a ɗaura ba. Lamido ya ce, saura mintuna 3. Abid ya ce, Budi, ka zurma. Lamido ya ce, ita ce ta yi matuƙar shiga zuciya, na yi nutso a cikin santa wanda baya misaltuwa. Karfe 2 daidai dangin yan uwa da abokan arziki, al'ummar musulmi suka shaida ɗaurin auren Abdulrahman Munir Lamido da amaryarsa Lailatul Rahmar Aryan Arfat. A daidai wannan lokacin mabambantan abubuwa guda uku suka faru da Lamido, Arfat da kuma Baraka. A ɓangaren Lamido, ya dafe saitin zuciyar shi ne yana murmushi yayin da yake tuna cewa yanzu Arfat ta zama mallakinsa, wacce yake matuƙar so ta zama matar shi ta sunna halak malak. Murmushi ne ya kwance akan fuskarsa yana gaisawa da mutane da ke taya shi murna, ana ɗaukar hotuna. A ɓangaren Baraka, waya ce akan kunnenta, ta zaro idanu tana faɗin, what? An ɗaura auren na banu, an ɗaura auren. Ta yanke jiki ta zube a ƙasa ba ta numfashi. Mom ta yi kanta tana girgiza ta tana kiran sunanta amma ba ta motsi. A ɓangaren Arfat, firgigi ta fasa ƙara tana ihu tana ƙara da dukkanin ƙarfinta. Ummi ta nufe ta da sauri tana faɗin, Arfat, lafiyar ki? Arfat ta wurgi da isa sai da ta bugi banko ta saki.
Ƙarar wahala, amma duk da haka ƙoƙarin miƙewa ta yi tana isa gare ta tana faɗin, "Arfat, no, no, Arfat." Hajiya Babba ta kama ta tana cewa, "Arfat, me yake daminki?" Arfat ta janye hannunta tare da tura ta sai da ta kai ƙasa. Arfat tana zaro idanunta da suka sauya launi ta fice falo. Dukkanin yawan maza idan suka kama ta fuska ɗaya take yi tana zubar da su. Ummi tana durƙushe a ƙasa tana kuka an kama ta. Nabila tana daga gefe rakuɓe. Safina, Naja'atu, Rufai da kuka kawai suke. Yan biki suka rinka kallon abin mamaki yadda yarinya karama take zubar da maza a ƙasa. Arfat ta falfala da gudu gate za ta fice. Security waɗanda suka kasance maza majiya ƙarfi suka tare ta suka kama ta. Girgiza ɗaya ta yi ta wance kalar da su a ƙasa. Gate ɗin a rufe yake a sanadin kulle shi da aka yi kwaɗo saboda ƙoƙarin fita da take yi. Ta fasa ihu yayin da gate ɗin ya buɗe kanshi bayan kwaɗon ya tarwatse. Ta fice da gudu, gate ya mai da kanshi ya rufe. Suka yi suka yi bai buɗe ba sai da aka shafe mintuna 5 da fitar ta sannan ya buɗe. Network ɗin wayoyin da ke a cikin gidan ya dawo. Ummi ta yanke jiki ta yi ta faɗi, sai dai ɗaukar ta aka yi aka wuce da ita. Lami ɗaya zaro wayar shi da ke ringing ya picking, zaro idanu yayi yana faɗin, "What? Sun gudu da Arfat?" Da gudu ya wuce motar da suka zo ya yi mata wani mahaukacin reverse ya ɗauki hanyar komawa garin Katsina. Gudu yake sosai, damuwa da tsoro kwance akan fuskarsa yayin da yake tuno fuskarta ya fashe da kuka yana faɗin, "Arfat, kada ki tafi ki bar ni. Kad dai guduwa suka yi da ita. Na banu, I can't believe without her." Daren gidansa Arfat ya nufa. Tun daga bakin gate ya hango cincirin da mutane. Ko fakin motar bai yi ba ya fito da saurinsa. Babbar rigarsa ta harɗe shi sai da ya wuntsila. Bai damu ba ya cire ta ya wurgi da ita ya nufi falo inda suke zaune jugum jugum, masu kuka suna yi. Har lokacin Ummi bata farfado ba. Kusan a tare shi da Abba suka iso gidan. Asiya ta ruga da gudu ta yi hugging Lamido tana kuka tana faɗa, "Ya Lamido, sun gudu da ita, sun gudu da ita, sun raba mu da ita, Arfat bata nan." Lamido ya limshe idanu ya buɗe yayin da wajen ya soma juya mishi, sai dai gani suka yi ya zube a ƙasa aka rufe a kan shi. Neman ta ake yi ta ko ina. Wasa wasa karamar magana ta zama babba. An neme ta an rasa dukkanin inda ake tunanin bata nan, bata Katsina, bata a cikin Najeriya. Bincike ya faɗaɗa har zuwa sauran ƙasashen duniya amma babu ita, babu alamarta. To shin wace ce Maryam? Shin me ya saka take zuwar wa Arfat a matsayin duplicate ɗinta? Shin me dangantakarta da wannan abun? Shin ina Arfat take? Shin a wani hali take ciki? Shin da aljanun suka sace ta ina suka kai ta? Shin har zuwa yaushe ne za a ganta? Shin za a ganta ko kuwa ta ɓata kenan har abada? Waye zai kuɓutar da ita daga gare su? Me zai faru da ita? Shin me asalin komai? Ina labarin Baraka? Shin su waye suka janyo wannan abun? Me asalin su Arfat? Shin me sanadin komai? Shin me zai faru da Lamido biyo bayan tashin hankalin batan Arfat? Duk za ku samu amsoshin waɗannan tambayoyin a cikin littafinmu na biyu. Ku dai ku ci gaba da biyo mu.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.